Wace ce ke da zaki shigo har gidana? Wuce falo ki shigo uwar ɗaki?
Ba ki gane ni ba ne? Ni ce amaryar Dr. Bello Aziza.
Ni zan yi ajalin. Za ka jefa kanka masifar da tafi ƙarfinka, kuma za ka jawo iyalanka da danginka, iyayenka.
Ba ki fi ni kyau ba. Wannan kwalliyar kika ga na yi a dan amare ne. Kuma a kowane lokaci idan na ga damar zuwa gidan mijina Dr. Bello zan yi.
Sai muna fa za mu tafi. Ba gasar kyau ba kuma ba kawalci.
Maganar da nake yanzu haka ina cikin gidanka, ina jira dawowarka. Don Allah in zaka dawo, ka biya ta wajen wata basire. Ka ci min kaza ko da rabi ne zan yi haƙuri da shi. Ni kuma zan maka girki mai daɗi. In gyara maka kaya, in gyara maka wajen kwanciyar mu, sannan in samu na fari.
Executive Producer, Sarauta Enterprises. Producer, Sarki Hussein Muhammad. Directed by Aminu Kabiru Garba, AKG.
Kana ina ka bayyana Dr. Bello. Wannan daren namu ne, namu ne, namu ne, namu ne.
Assalamu alaikum. Bismillah.
Na wuni.
Lafiya da na gajiya.
Alhaji, na zo ne. Na zartar da hukunci kuma kai ka ƙi zancen. San ko me isa ba.
Eh to, abu ne mai sauƙi. Ba haka kawai na ce na soke abin da kika yarjejeniya a kan shi ba. Saboda yarinyar nan dai ni ne ƙanin mahaifinta. Mahaifinta ba shi da rai, ni ne kuma na cancanci a ce na yi walicinta. Ko ba haka ba? To bai dace a ce an gaya wa wani yaro ya kawo sadakinta ba tare da an sanar da ni ba. Ban san komai ba, zai kawo sadakinta har a karɓa. Ba a yi mata adalci ba.
A yi haƙuri, na yi kuskure.
Yawwa, yanzu abin da nake so shine a gaya wa yaron nan ya zo ya karɓi kuɗin da ya kawo a matsayin sadaki. Sannan ya dawo ya same ni da magana auren yarinya. Idan ya yi haka, zan sa a yi bincike yadda ya kamata akan ɗabi'unsa, nasabarsa da makamantansu. Sannan in ya cancanci a bashi ya sai a ɗau ya a bashi.
To yanzu a maida sadakin kenan, Alhaji?
Ƙwarai kuwa, a halin da ake ciki yanzu, maganar auratayya akwai mishkila a ciki. Idan aka aurar da yarinya nan yanzu aka zo aka samu saɓanin abin da ake tunani, da wa za a yi kuka? Mu iyayenta. Saboda haka yin wannan bincike nema mata mutuncinta ne da darajarta da kuma martabarta.
Ka san dalilin da ya sa muka zo nan?
Sai ka faɗa.
Don mun san kai ka isa ne, za ka iya yin komai ka sasanta wannan abin. Kuma za a ba abin a hankali.
To shi kenan, tunda kuka fahimci haka sai a yi haƙuri a wannan umarnin da na bayar. Aure ba hana yarinya aure ba, kuma so ka kai aure amma a ka'ida.
Yanzu a maida sadaki.
Mun mai da sadaki kuma a cewa yarinya. Wannan shi ne magana. Samu musu ruwa.
To. Ni ba zan sha ba.
To shi kenan.
Zauna.
Producer Chacha Muhammad.
Kamal.
A hadala ina son in tambaye ka ne.
Go ahead, Kamal.
Dan uwana ya ɓoye mun sirrin da yake faruwa tsakanin shi da wannan yarinyar Minat. Ya ɓoye mun kuma saboda ya san ina son ta ne sosai. Shi yasa ya gwammace sadaukar da soyayyarsa don ni in same ta. Shi yasa na ce ku dai kun san sirrin komai, bari in zo in tambaye ka don Allah. Chacha Muhammad, ka gaya min ainihin abin da yake faruwa dangane da wannan, don ku kun riga kun san komai da yake faruwa.
Haƙiƙa yau ya zama man dole ne bayyana sirrin da na daɗe ina ɓoye shi. Gaskiya ne, Salman shi ne wannan mai nasara, kuma shi ne mai nasarar da ya daɗe yake son Minat, Minat ma take son shi, kuma sun haɗu ne ta wajen aika da junansu wasiƙu. Domin duk wani wasiƙa da take turowa tana turowa ne ta ofis ɗina kuma ina bashi.
Na gode Producer Chacha Muhammad. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Barin ya zama barin je kawai.
Sai an jima, Kamal.
Ki sa abin da na tuna? Na tuna lokacin da yake kuka za ki rasa ɗan gayan saurayi.
Wa Allah. Ka tuna dai ka ce lokacin da kake zuwa ƙofar gidanmu ka ga gayu sai layi suke, hankalin kai ta cika dinga rusa ihu.
Amma ina fi su gaya ko a lokacin.
A'a, kai dai ka faɗi gaskiya. Kun ba zai yi ba.
Ƙwarai. A. Lallaɓai, baka sanar mana za ka zo ba, kawai sai muka ganka ba sanarwa. Lafiya dai ko?
Ko akwai wani labari ne?
Ba komai. Ba wani labari. Kwana biyu ne kawai rage ina ɗan yin kewa ku, shi ne na ce bari in zo in duba.
To, alhamdulillah, Allah mun gode. Yau ɗanmu ya yi kewan mu har ya zo gaishe mu.
Ya kyauta.
Ga wannan tsaraban da aka ya kawo. Ya yi kyau ko? Na san zai mata kyau.
Ai da ke da daɗi kun fi kowa sanin abin da ya dace da ni. Kaina na ɗan yin ciwo, bari in je in kwanta.
Sai ka za ka tafi kenan sai ka tafi mata da shi ko?
Kamal, mahaifiyarka ba ta iya fuskantar me ke damuwarka ba, amma ni a matsayina na mahaifinka zan fuskanci me ke damuwarka. Zuciya ba a ban mata damuwa ita ɗaya. Me ke damuwarka ka faɗa min?
Wannan kuka da nake ba wani kuka ba ne, kawai kuka ne na farin ciki.
Ƙarya kake Kamal, ka faɗa min abin da ke damunka.
Abba, ka sha gaya min wannan rayuwar kamar caca ce. Wani lokacin kakan yi nasara, wani lokacin kuma ba ka yin nasara. To wannan karan na yi nasara sannan kuma na faɗi. Ranar biki kowa zai taru, dangi da abokan arziki duk za su taru. Za a taru a cika gidan nan saboda ana murna auren Salman da Minat ya yi daɗi.
Me kake nufi? Auren Salman da Minat?
Abba, Minat wani mawaƙi take so, sunansa Mai Nasara. Kuma ba wani ba ne Mai Nasara nan illa Salman. Ya sadaukar min da soyayyarsa ne kawai saboda yana son ya gan mu a cikin farin ciki. Kuma wallahi tallahi Abba, ni ba zan taɓa yarda da haka ba.
Kamal, lallai haƙiƙa ka nuna min jarumtakarka. Kuma ina alfahari da kai a matsayinka na ɗana.
Na gode Abba. Abba, ina roƙon alfarma guda ɗaya don Allah.
Menene arzikin da ake roƙo?
Abba, ina son gobe in yi sammako in koma saboda ina so in tabbatar na danƙa ma Salman soyayyarsa.
Na amince maka, ɗana. Ka je, albarkata yana tare da kai. Allah ya sauke ka lafiya.
Amince maka albarkata ina tare da kai. Muna muku fatan alheri. Muna muku addu'a Allah ya sauke ka lafiya. Kuma mu za mu ci gaba da shiri. Auren Salim da Minat insha Allah.
Na gode.
Allah.
Na gode. Faruku, ni na fita ba.
A mai gida, mun haɗu da Minat, ta ce ka jira ta, za ta zo kuje.
Ka gaya mata mu haɗa inda muka saba haɗuwa.
Mai gida, ya na ga fuskar ka yau ba wani nishaɗi ba komai ne. Na zo na tarar da mai gida Salman, shi ma ko bacci bai yi ba. Na same shi, shi ma hankalinsa kamar a tashe yake. Wai baka kwana a gida ba kuma bai san inda ka kwana ba. To me ke faruwa da kai ne?
Babu komai Madugu, bari in ji.
A'a.
Wai me yake damun ka ne? Ba dai akan Minat ba ko? Dan tun da muka zo gurin nan baka da wani farin ciki da annashuwa a cikin fuskarka. Kuma sanin kanka ne bana so in ganka a cikin wannan hali.
Ba wani abin da yake damuna illa soyayyarki. Wace ce Minat? Me zan yi da wata wai Minat? Ina ganin kamar ni akwai wani wanda ya isa ya sa ya mun auren dole ne. Ni ba na son ta kuma ba na tare da ita. Kuma ni wallahi in gaya miki ke nake so.
Kamar yau dan kana tare da wata shi ne ba ka so.
Ba ƙarya na faɗa ba Minat, babu ke a raina kuma ba na tare da ke. Ki je can ki samu mai nasara.
Ƙarya ne. Salman ba zai taɓa min haka ba. Ba zai taɓa kwatanta haka a gare ni ba. Ƙarya ne.
Amma kar ki huta, ba ta ji ka same shi. Ai babu wani ƙarya a cikin wannan lamarin. Ko a gaskiya bane sha mana.
Minat, ya na ganki ranki a ɓace? Me yake faruwa?
Dole ka tambaye ni me ya faru. Na yadda da kai. Na faɗa maka duk wani sirri na da sirrin da ke cikin raina. Amma kana kallo ake cutar da ni. Ba ma kallo kaɗai ba, kai da kanka. Kai gwanjon soyayya ta a kasuwa. Na aminta da kai. Ka wargatsa duk wani aminta ta da yadda da ni da kai. Ka cuce ni, Salman ka cuce ni.
Minat, me kike faɗa haka? Me na miki ne?
Dole ka tambaye ni me ya faru. Ka turo abokinka a matsayin mai nasara. Ya zo na yarda da shi. Ya zo gidanmu neman aure na. Na aminta da shi. An ba shi kashi. Amma daga ƙarshe sai ya gaya min ba so na yake yi ba. Ba shi ba ne mai nasara. Mene maka? Laifin mene maka da za ka bar haka? Ya Allah.
Hello? Ba damuwa.
Kamal!
Ina zuwa.
Kamal! Kana tunani kuwa?
Lafiya?
Me yasa kai wannan yarinyar haka? Me Minat ta maka kai mata haka?
Oh, Minat? Ai idan Minat ne ba abin da za ka ɗaga hankalinka ba ne. Sanin kanka ne na yi alaƙa da 'yan mata sama da 50.
Kuma babu wadda ba ta faɗawa a kan sona daga baya in zo in wulaƙanta ta. Saboda haka ita ma Minat na samu abin da nake so, saboda haka ta yalo ta.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Ka yi daidai Salman, har kuma ka riƙe kwalar rigata. Menene abin burgewa a wajen Minat da har yake so ya kawo saɓani a tsakanina da kai? Me abin burgewa a wajen Minat da yake so ya jawo matsala tsakanina da kai? Me abin burgewa a wajen Minat da yake so ya sa ka manta alaƙar da take tsakanina da kai? Tun muna yara, me abin burgewa ka faɗa mu?
Abota? Abota? Abotar da sa ni kunyar da ban taɓa ji ba. Yau abotar nan ta sa na tsani kaina. Duk maganarka sai ka kira abota. Duk abin da zaka faɗa sai ka kira abota. To bari in faɗa maka. Yau abotar nan ta sa na ji kunyar da ban taɓa ji ba. Sannan kuma yau abotar nan ta sa mutunci na ya zube a idanun Minat. Sannan kuma yau abotar nan ta sa na tsani kaina. Da na san da zuwan yau, da ban yi abotar nan da kai ba kamar.
Salman, a bakinka nake jin wannan maganar, amma ka bani mamaki, ka bani kunya. Amma ba abun mamaki ba ne, don na san matsayina a wajenka. Tunda ni ne na ɗauke ka amini na ɗan uwana wanda ba na iya ɓoye maka dukkan wani sirri na. Amma da shi kai baka ɗauke ni amininka ba, baka ɗauke ni ɗan uwanka ba, shi yasa kake ɓoye min sirrinka. Saboda kana tunanin zan je in tona ma asiri ko zan faɗa ma wani, ko kuma baka yarda da ni ba ne. Ni a iya sani na mu abokanai ne wanda kowa zai iya sadaukar da rayuwarsa akan ɗan uwansa. Me abun ɓoye min sirrinka ka gaya min menene? Salman.
Wani sirri?
Sirri, sirrin da yake so ya jawo matsala tsakanina da kai. Sirrin da yake so ya kawo saɓani tsakanina da kai. Salman, me yasa baka gaya min cewa kana son Minat ba? Kana da amsa? Me yasa baka faɗa wa Minat kai ne mai nasara ba? Kana da amsa? Me yasa baka faɗa min kana son Minat ba? Kana da amsa? Me yasa baka faɗa wa Minat kai ne mai nasara ba? Kana da amsa? Me yasa baka banni na faɗa mata gaskiyar magana ba ni ba ne mai nasara ba? Kana da amsa? Ina tambayar ka kana da amsa Salman? Me yasa baka banni na faɗa mata gaskiyar magana ba ni ba ne mai nasara ba? Kana da amsa? Ina tambayar ka kana da amsa Salman? Baka da amsa, amma ni ina da amsar wannan saboda baka so ka saba mu. Amma ka manta cewa kana so ka jefa rayuwar mutum uku a cikin haɗari ne. Kana so ka jefa rayuwata, kana so ka jefa rayuwarka, sannan kana so ka jefa rayuwar Minat. To wannan dalili ya sa na ma Minat haka, saboda kawai in kuɓutar da rayuwarmu daga cikin haɗari. Kai ne mai nasara, ka faɗa min Salman, kai ne mai nasara.
Ya isa. Ni ne mai nasarar da nake son Minat, amma kaddara ta hana min faɗa mata. Lokacin da na gane kai ma kana son ta, shi sa na gane dalilin da ya sa kaddara ta gindaya. Wannan shine dalilin da ya sa na sadaukar mata da soyayyar Minat. Tun daga yarintarmu, farin ciki da baƙin ciki suke wasannin ɓoya a rayuwata. Idan wannan ya leƙo sai wannan ya koma. Kai kuma ba kama tun daga rayuwarka baka san komai ba sai farin ciki. Me kake tunanin zai biyo baya idan ka rasa abin da kake so? Baƙin ciki ne zai biyo baya. Ni kuma ba zan so haka ba. Wannan shine dalilin da ya sa na sadaukarwa abotarmu soyayyar Minat. Kuma ina so ka sani kamar cewa farin cikinka shine farin ciki na. Allah shine abin dogaro. Sandan nan ita ce abin dogaro a duk takun da zan yi. Ni da kaina ba zan iya kare kaina ba. Ta ya zan iya kare Minat? Kamal, ba zan iya biyan ka abin da kai min ba har ƙarshen rayuwata. Ina kuma sake roƙonka. Kai mana alfarma guda ɗaya don Allah, don abotar take tsakanina da kai. Ka koma gurin Minat a matsayin mai nasara, ka kuma aure ta auren soyayya.
Ina yaba wannan, na yaba da wannan. Salman, kana son ka zama jarumi a idan abokinka, kuma ka zama. Tun da gashi, har ka iya sarrafa fushi da abin da kake so. Kai ma kamar ka yi ƙoƙari. Tun da gashi nan kana ƙoƙarin Maida mishi abin da ya so na farko. Lallai kun cancanci a yaba. Sai dai dukan ku babu wanda ya tunanin abin da zai faru da ni idan na gane gaskiya. Ina so ku sani, soyayya ta ba ya sa ce. Balle wanda na ansa ya miƙa wa wani. Ni ma ina da nawa burin, kuma ina da nawa zaɓin. Haka zalika, ni nake da ikon yanke wa kaina hukunci abin da ya dace da ni. Iyakai saurin yanke hukunci ba tare da sanin halin da zan shiga ba idan na gane gaskiya, Salman. Ba kai tunanin idan na gane gaskiya ba zan yi wa rashin kaina adalci ko kuma in yi wa kamar ɗinka rashin adalci. Ba za su ɗauki soyayya tamkar shafin littafi. Idan suka buɗe wannan suka bai musu ba, sai su buɗe wannan. Amma a wajen ƴa mace, soyayya tana nufin labarin rayuwa ne. Saboda haka babu wanda na bawa damar rubuta labarin rayuwata duka daga cikin
Minat!
Minat! Haba, komai yayi zafi fa maganin sa Allah. To kuma ma meye mai nasara duk da dai ban san me miki ba. Bai kamata ki fasa hoton shi ba, dan adam fa iya buƙatar uzuri. Ki yi haƙuri. Zo mu je koma me ki gaya min kin ji? Daina kuka.
Kin ga, ki buɗe baki ki gaya min me ke faruwa mana. Kin zo kin sana gaba kina ta kuka.
Maganan Amina ne. Amina ta ƙi ci ta ƙi sha. Sai kuka take ta yi. Yaron nan da ya fito ne ya yaudare ta. Sai daga baya ma nake ji ashe gidansu duk 'yan yaudara ne.
Akan wanne kike ta kuka?
Na san ka bincika min ne.
Kin gani? Abin da na gaya muku kenan a baya. Sai da na gaya muku na ce a tsaya a yi bincike. Amma ba damuwa, tunda abin da zai faru ya riga ya faru, yanzu ki haƙuri, zan sa a yi bincike a gani. In Allah ya yarda za a shawo kan matsala.
Shi ya sadaukar da tashi soyayyar ya bar mata ƙaninsa. Haka kuma da yake ta soyayya ba aba ce da ake ɓoye ta ba. Daga baya Amina sai ta fahimci cewa shi wannan gurgu shine ainihin saurayin da yake neman ta. Ita kuma sai ta ƙi duban kyawu da lafiya, sai ta zaɓe shi A matsayin mijin da za ta aura. Haka kuma shi ma ƙanin sai ya halacci, ya duba matsayinsa da ɗan uwansa, sai ce ya bar mushi shi ya ci gaba ya sadaukar da tashi soyayyar. Wannan kaɗan kenan daga cikin labarin Kamal da Salmanu.
To, alhamdulillahi, tunda abin ya zo haka, wato duk wani al'amari dama daga wajen Allah subhanahu wata'ala yake, sannan mu ma gaba ɗaya da gare shi muke kuma wajen shi za mu koma. Ni na ga tunda abin ya faru haka, mu ɗauka cewa wannan shine ƙaddarar mu gaba ɗaya. Sannan shi yaron nan Kamal, Allah ya bashi ladan zumunci da yi. Ba da wani abin cewa illa in ce to Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Idan kika koma gida sai ki turo min ita Amina.
Na san na sake ganin ɗaya daga cikin ku a rayuwata. Me ya kawo ka gidanmu?
Minat, na zo ne na kai ki wajen wanda yake son ki kike son shi.
Wannan irin magana kake? Mai sona shine zai kyautar da soyayyarsa ga wani. Kuma mai sona ba zai nuna rashin damuwarsa a kaina ba. Mai sona zai so farin ciki na, ko ba haka ba? Don haka Salman baya sona. Baran iya zuwa wajen shi.
Minat, ki daina faɗan haka. A iya sani na Salman babu wata wadda yake so kamar ki. A yanzu haka Salman yana can yana cike da raɗaɗin rashin ki. Saboda haka kar ki da na sanin bijire ma Salman. Ki zo mu je wajensa. Minat, Minat, zo mu je wajen mai son ki. Minat, kalle ni. Ki zo mu je.
Kamal, yaushe ka dawo? Ko dama baka tafi ba?
Na dawo ne saboda ina son na tabbatar na haɗa ka da masoyiyarka wadda kake so ita ma take son ka.
Ina son ka da cikin zuciyata.
Minat, ina son ki, ina son ki har cikin.